Juwa na ba wasa ba, mai kwarjini ga duka al'umma.
Ya ‘yan uwa, salamu alaikum, mata, maza da babba da yaro.
In ka juwa na ba wasa ba.
Birni da karkara, ku yi himmar kallon tashar mu har sauraro.
In ka juwa na ba wasa ba.
Yau ga
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraro, barkanku da sake kasancewa da mu cikin wani sabon shiri na In Kajiwa Ne, shirin da ake cewa in kajiwa ne ba banza ba, wadda a duk lokacin da kuka gamu da wadda muke tattaunawa da shi, a daidai lokacin da muke tattaunawa za ku tabbatar da cewa lalle wannan mutumin wane ne, wadda watakila ana jin labarinsa a ɓangarori daban-daban. Wasu mutane ne waɗanda suka yi shura a ɓangarori daban-daban kamar yadda muke bayyanawa a kullum, wadda yau cikin yardar Allah muna tare da masani, marubuci, faƙihi, wadda ya sha gwagwarmaya a cikin harkokin al'umura daban-daban, wadda insha Allahu za ku ji shi don an ce waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. Malam Ado, ko ce Alhaji Ado Ahmad, masu kallo za su san wane ne Malam Ado Ahmad Gidan Dabino.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kace, sunana Ado Ahmad Gidan Dabino MON, kuma ni asali na haifaffen wani gari ne da ake cewa Ɗan Bagina a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Ana aka haife ni, amma kuma na girma a cikin birnin Kano a Zangon Bare Bari. A nan aka yaye ni, a nan ne karatun allo makarantar Malam Rabiu marigayi, daga nan kuma makarantar Islamiyya ta Malam Ibrahim a nan 'Yan Mota, a wajen gidan Sheikh Malam Tijjani na 'Yan Mota. To haka dai rayuwa aka yi ta yin ta kuma har aka kawo yadda ake. A lokacin ina yaro ban samu halartar makarantar boko ba irin wadda aka saba. Sai bayan na shekara 20 sannan na ga mahimmancin karatun bokon, tun da daman na yi na addini gwargwado. To shine sai na kai kaina makarantar masallaci, Adult Evening Classes, wato makarantar ilimin manya ta masallaci, wadda marigayi Bardan Madakin Kano Alhaji Garba Balla da yake shugabanta, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. A nan na yi firamare. To tsarin makarantar tasu suna auna yadda ka zo da karatunka, sai a auna ka aji nawa za a baka, ɗaya, biyu, uku, har ma iya inda za ka ko ajin ƙarshe ma za a iya kai ka. To na dai shekara 2 na gama firamare 1984 zuwa da shida. Daga nan sai na tafi GSS Warure Evening Classes, ita ma wato makarantar sakandaren Warure ta dare ta manya, wadda take ƙarƙashin hukumar yaɗa ilimin manya ta Najeriya, kunce ta Kano, Agency for Mass Education. To a nan na yi shekara 4, na yi ƙaramar sakandare da babbar sakandare, na gama a 1990. To daga nan ban ci gaba ba sai kuma 2005 zuwa da shida na tafi Bayero University, Jami'ar Bayero, na karanci Professional Diploma in Mass Communication, kuma na yi course na karatun makafi, mun koya don mu koyar da makafi. Sannan na yi course na aikin kafinta, special education.
Da ake cewa special
To wannan duka kuma a ƙarƙashin hukumar yaɗa ilimin manya ake gudanar da su. Ita ta kafinta ɗin tana nan a Goron Dutse, ita kuma ta karatun makafin a nan makarantar Baban Ladin. To haka dai da 'yan sauran kwasa-kwasai da aka yi. Wannan shine a ɗan takaicen takaicewa. Kuma yanzu haka na da shekara, ban faɗi na an haife 1964, yanzu na da shekara 59. Allah da January 2024 zan cika shekara 60, kuma za a gabatar da littafin tarihin rayuwata, za kuma a gabatar da documentary na rayuwata insha Allahu, wanda Professor Abdullahi Uba da mu da sauran yan uwa da abokan arziki wajen mutum 20 suka haɗu suka ce ya kamata a yi wannan abu. So wannan da ya a takaicen takaicewa shine ina da mata ɗaya da yaya shida.
Masha Allah, alhamdulillah. Lalle ka Allah ya Waɗannan shekaru 59 saura kiris a cika 60 masu albarka, wadda an sha gwagwarmaya ƙwarai da gaske.
Insha Allah.
Malam Ado Ahmad, kamar ni gaskiya tun zan iya cewa tun ina yaro nake, tun ban ma san zan zo Kano ba kenan zan ce, nake karanta littattafan, nake ga ana rubuta Ado Ahmad Gidan Dabino, wadda na amfana ƙwarai da gaske. To, wani shekara aka fara wannan rubuce-rubuce?
To, na fara rubutu 1984.
1984.
Shekara 36 kenan ko da bakwai yanzu.
Yanzu shekara 37 kenan za a ce. Masha Allah, masha Allah.
To shi lokacin da na shiga makarantar masallaci Adult Evening Classes, a lokacin na fara rubutun gajerun labarai.
Haka.
Zuwa 1985 da shida sai na fara rubutawa na aikawa sashen Hausa na Muryar Jama'ar Jamus, wato DW.
To.
Suna da wani shiri da ake cewa Taɓa Ka Lashe.
Eh.
Shi kuma shiri ne da ake biyan kuɗi. An karanta labarin ka minti 1 zuwa 15 za a biya ka Deutsche Mark kamar 150. A lokacin Jamus ba su haɗe ba, suna gabar da ina ne sun rabu, kasan Jamus biyu ce da. Akwai Jamus ta kaza da ta kaza. To da suka haɗe ne daga baya suka daina ma abin ga wannan bambanci. Amma lokacin suna rabe kuma su suna kashe Deutsche Mark. To a lokacin akan biya mu kuɗi a yi kaza a yi kaza. To duka dai a wannan lokacin na fara, na kuma aika gajerun labarai da yawa. To amma ban fara buga littafi ya shiga kasuwa ba sai 1990. Na fito da littafi na mai suna Inda So da Ƙauna, wanda yanzu shekara 33 da fara buga shi.
Shekara 33 kenan yanzu.
To daga nan na ta yi haka dai, daga nan na yi Inda So da.
Kafin mu je nan Malam Ado, wani abu ne baka sha'awa har ka shiga cikin wannan tsari ko in ce layi na rubuce-rubuce, tunda ga shi bokon ma ba a shiga da wuri ba, kuma aka zo aka yi kaka gida a waɗanda aka haife su ciki? Domin wanda za a ce kamar ya fara tun daga shekara 7 kamar yadda ake a da, ai ka ga shi za a ce kamar ciki aka haife shi in aka kwatanta da kai da sai da kai shekara 20 ka fara.
Gaskiya ne.
Ya aka yi ka zo ka wuce su duka ka fara wannan, kai wannan tunani, me ja maka?
To, ni tun ina yaro akwai wata yayata ana ce mata Ladidi, kuma Binta muke ce mata.
Haka.
Mukan zauna ni da ita muyi wasan kwaikwayo a recorder, tape recorder mu kunna.
To, kai da ita.
Ni da ita, sai ni kuma in canja muryoyi daban-daban. Ni ina yin murya in yi ta yaro, in yi ta tsoho, in yi ta mace. Ma'ana in akwai artist da yawa a ciki ni sai in ta maganganunsu daban-daban daban-daban.
Eh. Tunda ba gani ake yi ba.
Ba gani ake ba.
Eh.
To daga nan ne gaskiya tunda ina da ɗabi'ar ba da labari da sauransu, to kawai sai abin ya zama kuma ina da sha'awa.
Haka.
Kuma na fara rubuta gajerun labarai, sai mutane suka ba da shawara cewa wayannan gajerun labaran me zai sa a buɗa su, a faɗaɗa su su zama babban littafi. To ta nan ne dai abin ya fara.
To za ka iya tuna littafinka na farko?
Eh, wanda na rubuta a farko shine a cikakken littafi shine Hattara Masoya.
Hattara Masoya.
Eh, Hattara dai Masoya sunansa.
To.
Inda So da Ƙauna ba shi na fara rubuta ba, amma dalili da ya sa na fara buga Inda So da Ƙauna siyasar rayuwa ce ta yau da gobe. Hausawa suna cewa tsalle ɗaya shi ke jefa mutum rijiya.
Haka.
Abin da ka fito da shi na farko in kai wanda zai
Rufe shi.
kyautata wa kowa, to kowa zai amshe shi.
Eh.
Inda So da Ƙauna kamar kowa zai so shi, labari ne na soyayya na kaza na kaza. Hattara Masoya labari ne na soyayya da ƙiyayya. Ma'ana mace ce ta sha wahala a hannun saurayi, daga baya kuma soyayya ta tashi, wanda hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam na ɗauka. Annabi yana cewa kada ku zurfafa a cikin soyayya domin wanda kuke so zai iya zama maƙiyinku, kar kuma ku zurfafa a ƙiyayya, wanda kuke ƙi zai iya zama masoyinku. To haka na ba da labarin. To amma matan ba za su gane a lokacin ba, saboda bayan ya fito ma, bayan Inda So ya fito kuma na sake shi, to na sha wasiƙu na ƙalubale, wasu da zagi, wasu haka dai, ba abin da ba a yi ba, saboda bai wa ɓangare ɗaya daɗi ba. Amma Inda So da Ƙauna ya yi wa kowa daɗi, to ya sa na fara fitar da shi.
To.
Daga baya kuma na fito da wannan. Dan na fito da wannan Hattara a farko, to zan rasa wasu makarantar, musamman mata.
Gaskiya.
Za su ga su ne jigon masu karatun.
Kuma su ne jigo.
So ka ji dalilin da ya sa wanda na fara rubutawa ba shi na fara fitarwa.
Shi bai fara, ba shi ya fara fita ba.
Yauwa.
Malam Ado Ahmad, a wancan lokacin tunda magana ake ta shekara 37 ko makamancin haka, Me ya baka sha'awa da ka tashi? Don a farko irin littattafan da muke karantawa, Ruwan Bagaja, Gandoki, muna karanta labarai ne dai irin na da can, yaƙe-yaƙe ko kuma makamancin haka. Kusan sai in ce kamar kai ne ɗaya daga cikin na farko wanda ka fara fitowa da waɗannan littattafai na soyayya. Me ya baka sha'awa ka fuskanci wannan ɓangare?
To, na yi soyayyar.
Na'am.
Na ji daɗi, na sha wahala.
Okay, to.
Saboda haka sai nake son kuma in gaya wa masu karatu na, in sun samu kansu a cikin soyayya kwatankwacin tawa, ya za su yi su fita da kansu ko su kare kansu daga abubuwan da zai same su. Shi sa na ɗauki Inda So da Ƙauna, wanda wayanda suka san ni suka san labarin soyayya ta kusan kashi 50 daga cikin labarin akwai gaskiya a cikinsa. Amma an baddala wasu abubuwa saboda wasu dalilai na Aka cancanja wasu abubuwa a labarin na gaske.
Aka caccanza.
Ni ban auri yarinyar ba.
Na'am.
Amma a littafin Muhammad, yawa Muhammad ya auri Sumayya.
Saboda a ɗan gyara To, saboda a gyara.
Ya zo da a gyara ka a ce an tafi kai tsaye, waɗanda aka samu waccan matsalar su ga cewa da su ake yawa. To wannan shine yasa ka ji abin da aka yi.
So shi ne ɗan canje-canjen da aka yi.
Ɗan canje-canjen da aka
Malam Ado Ahmad Gidan Dabino, za ka iya gaya mana littattafan da ka rubuta daga farko shi Hattara Dai Masoya har zuwa yau?
Insha Allah, na yi Hattara Dai Masoya na ɗaya da na biyu, Inda So da Ƙauna na ɗaya da na biyu, Masoyan Zamani na ɗaya da na biyu, Wani Hani ga Allah na ɗaya da na biyu. Wannan su ne guda takwas littafai wanda suke ɗaya biyu ɗaya biyu, amma dai title suna ɗaya ne amma littafai takwas, juz'i ɗaya na biyu, juz'i ɗaya na biyu. Daga nan na yi A Duniya Sai Sannu, shi ƙwaya ɗaya ne. Akwai Kaico, shi ma ƙwaya ɗaya ne. Sannan Inda So da Ƙauna an fassara shi da Turanci zuwa The Soul of My Heart.
Waye fassara shi?
Akwai wani Muhammad Ambo, da yana Sa'adatu Rimi College of Education, da shi da wani Muhammad Sani. To yanzu dai Su suka fassara shi.
Su suka fassara.
Sannan an fassara Masoyan Zamani, an sa masa suna Nemesis, shi ma an yi shi da Turanci. Sannan na yi kuma Malam Zalimu, wasan kwaikwayo, na yi daƙiƙa 30. Sannan na yi littafi akan mata da shaye-shayen kayan maye, Ina Mafita, an kuma fassara shi da Turanci, Young Woman, Substance Abuse and the Way Out. Sannan akwai littafi da muka yi na tarihin Sarkin Ban Kano Alhaji Muktar Adnan, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, farkon kwamishinan yaɗa a ilimi na jihar Kano lokacin Audu Bako. Shi ma da ni da Sani su a yagi muka yi shi, irin rubutu ne na haɗin gwiwa. Sannan akwai wani da muka yi da ni da Professor Abdullahi Uba Adamu, wanda fefa ce ya gabatar a Jamus, ni ma na gabatar a wata jami'a da ake cewa Hamburg, Department of African Languages and Ethiopian Studies. To mun yi takardun a can, to sai aka hada aka buga shi. Shi ba a sai da shi a Najeriya ma, sai dai in ka shiga Amazon za ka samu, ko kuma a Cologne ko Berlin a can Jamus. Sunan littafin From Oral Literature to Video. To nan shi ma na haɗin gwiwa ne. To an haɗa dai gaba ɗaya littafai da ne za su kai kusan 20 kenan, ko wannan guda huɗu kaga takwas ne. Kaga in ka ce kuma ga Kaico, ga Duniya Sai Sannu, kaga 10 kenan. Masoyan Zama, an ka ce ga mata da shaye-shayen kayan maye, ga na Sarkin Bai, ga wannan From Oral Literature to Video, ga fassarar Inda So da Ƙauna, ga fassarar a malam a Masoyan Zamani, za ka ga akalla sun kai 20 wayanda suke littafai ɗaya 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 ɗaya. A yanzu kuma haka ina nan ina rubuta wani, sunansa Ina Mafita, shi ma dai akan matsalar shaye-shaye ne, wasan kwaikwayo ne.
Shi ba maganar soyayya ba.
Ba maganar soyayya ba ne. Sannan akwai kuma wani littafin da na yi na waƙoƙi, duka waƙoƙin da na sassaka a cikin littafai na tun wancan shekara 30 da na kwakwaso da wayan da na yi a wannan lokacin, na haɗa su na yi kundi guda, na sa musu Taskar Fasaha. Sannan akwai littafi da nake rubuta shi ma na wata rayuwa ta gaskiya da wata soyayya, na sa masa suna Rabuwa.
Har yanzu malam ba bar maganar littattafan soyayya ba.
Eh, to ai rayuwa ce.
Sun ja ana neman su.
Rayuwa ce.
Haka. Kuma karantarwa ake yi.
Ai me kake so ka faɗa? Ai ba za a taɓa daina soyayya a duniya, Sai dai an tashi duniya.
Ba a daina. Gaskiya ne.
Yawwa, sai dai soyayya ba yawa, sai dai soyayya wace iri ce?
Kuma ba babba ba yaro.
Ta yara ce ko ta manya?
Ya haka. Haka.
Ta hankali ce ko ta hauka?
Ko ƙuruciya.
Ai kaga za a ce kuruci dangin hauka ko?
Lalle to shi kenan.
Yawwa, saboda haka to kaga kowace wacce ce za a yi. Ai kowace soyayya soyayya ce. Mata da miji suna zama a gida su yi soyayya kaza kaza ana addinin, yawwa, ya yi soyayya saboda kuma me yake zaune da duniya lafiya soyayya ce.
Gaskiya ne. Sosai. Kuma ana addini ma yana karantar da mu lalle a yi soyayya, ba kawai a yi ta abu kai tsaye haka.
In ka ji ana yaƙi da waya, ai ba soyayya a ciki, tashin hankali.
Soyayya ce. Gaskiya.
To sannan akwai kuma wani da nake shi kuma akan tafiye-tafiye da na yi. Na je ƙasashe kamar 20 a duniya.
To. Masha Allah.
A Europe na je ƙasa biyar. To na sa masa suna Gani da Ido.
To, sunan littafin.
Eh, Maganin Tambaya.
Maganin Tambaya, Gani da Ido, Maganin Tambaya.
Seeing is believing.
To, seeing is believing.
To na yawwa, Gani da Ido ma da Hausa ne nake, eh, amma zan iya fassara shi daga baya.
To da Turanci za a yi ko kuma da Hausa ne? Na'am. Daga baya wataƙila.
Na faɗin yadda za ka tafi Turai, wasu suna son su tafi Turai su zauna. So ni na je sai na gani ban ga abin zama a ciki ba. Ni ban taɓa sha'awar in zama a wata Turai ba.
Mm. Ka dai je ka yi buƙatar ka ka dawo.
In je in yi abin da zan yi, in je in yi abin da zan yi, kuma ban taɓa yin sama da wata ɗaya ba.
Mm.
Na je London na yi wata ɗaya, na je nan Germany na kwana 7, nan na je na kwana 2, nan na kwana 3, Italy, Paris, haka Poland.
Mm.
Duka sai nake gani ban ga wani abu ba saboda rayuwa akwai tsada. Wasu ma ba su yarda da Allah ba a harkar addini. Ga kaza, ga abubuwa da na yi ta yi. Saboda haka da na je London ban zauna guri ɗaya ba. Na je Sheffield, na je Coventry, na je Birmingham, na je Oxford, na je Telford. Garuruwa sai da na je guda biyar.
Mm.
Na haɗuwa da mutane, in ga ya suke zamantakewa, ya rayuwarsu take, yaya kaza, ya kaza, ya kaza.
Mm.
Sai na gani ba abin da ya burge ni da a zama Turai gaskiya. To amma na ce maka Gani da Ido Maganin Tambaya, ni ya je na gani, kuma zan zo in ba da labarin me na gani da sauran abubuwa da ba sai ka tambayi.
Mm. Kuma ka gani da idonka. Haka, ba sai ka tambayi wani ba, idan ka gani shi ma.
Wataƙila wani ya karanta zai ga hangen da yake tafi can ɗin ba daɗi ba ne ma.
Mm. Gaskiya ne.
Yawwa, to ka ji wayannan da aƙalla an haɗa za a ce littattafai 20 da 'yan kai.
Insha Allah.
Mm.
Malam Ado, ina ga za mu ɗan je hutun rabin lokaci, daga nan kuma in muka ɗan sha ruwa sai mu dawo mu ɗora, don na san watakila a masu kallo na zamani ba waɗannan abubuwan ma watakila suke so su ji ba.
Mm. Mm.
So suke su ji yaya aka yi aka shiga kwana 90.
Mm.
To mai kallo, sai ka bi mu a ci gaba da shirin, in muka dawo sai kuma mu ɗora daga wannan gaba da muka tsaya insha Allah.